Masu kallo da sauraron mu, barka da warhaka, barka da sake kasancewa tare da ni Fatima Hassan a cikin shirin labarunmu na 12. Kamar kowace rana, a yau ma za ku saurari labaran kamar haka. Inda za mu buɗe da ƙasar Kamaru, inda dai ƙasar Kamaru a yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke kunno kai na ranar 12 ga watan Oktoba. Manazarta sun bayyana cewa ba a taɓa samun wani zaɓen shugaban ƙasa da ya haifar da cece-kuce da kuma ruɗani kafin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe ba. Haka zalika, a ɓangaren sarakunan gargajiya, yawancinsu na gudun tsoma baki kan al'amuran da ya shafi siyasa, yayin da wasunsu ke nuna goyon baya ga shugaba Biya. Tuni dai bayan watsi da takarar madugun adawa Maurice Kamto ake ci gaba da tafka muhawara dangane da zaɓen mai zuwa, wanda shugaba Paul Biya mai shekaru 92 shi ma ya kasance ɗan takara, yayin da kuma zai fafata tare da wasu mutum 11. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Mali, inda hukumomin ƙasar Mali sun cafke wasu mutane 28 waɗanda ake zargi da haƙan ma'adanai ba bisa ka'ida ba, biyo bayan wani bincike da aka gudanar, kuma 'yan ƙasashen waje ne. An gudanar da binciken daidai a gundumar Fulila tare da izinin alƙalin wannan yankin. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Najeriya, musamman ma a jihar Borno, inda ake fargabar ambaliyar ruwa ta ƙara ƙamari a tsananin al'umman gurin bayan ruwan sama mai ƙarfi da ya mamaye wasu sassan birnin tare da rushe gine-gine da kuma mamaye makabarta, kamar irin na ambaliyar da ta faru a bara, wanda ta haddasa asarar rayuka sama da mutum 150 da kuma raba fiye da mutane miliyan 1 da muhallinsu. Jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar sun gano gawawwakin bakin haure 15 a Sahara a yankin Agadas da ke gab da iyakar ƙasar Libya, waɗanda bayanai ke nuna cewa tsananin ƙishin ruwa ne ya yi ajalinsu. Tun farko dai wani direban mota ne ya gano gawawwakin bakin hauren, ciki kuwa har da wata mata da 'ya'yanta guda uku, waɗanda dukkaninsu ke nuna cewa tsananin wahala da kuma rashin ruwan sha ne ya yi ajalinsu. Tuni dai ƙungiyar kare bakin haure ta magantu kan wannan lamarin. Wani sabon rikici ya sake barkewa a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da bayan rikicin ya auku ne a wurare da dama a lardunan arewacin ƙasar da kudancin Kivu, duk da kuwa rattaba hannu da waɗanda ke rikicin da juna suka yi akan yarjejeniyar tsagaita wuta a birnin Doha na ƙasar Qatar. Kawo yanzu dai ƙungiyoyin fararen hula na yankin na bayyana damuwa dangane da abin da suke ganin a matsayin ƙudurin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na karɓe iko daga a garin Pinda mai matuƙar mahimmanci ga ƙasar. Sai kuma ƙasar Rwanda, inda ta yi watsi da zargin Majalisar Ɗinkin Duniya da take mata a hannu da taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya nuna damuwarsa kan rahoton da ya nuna cewa 'yan tawayen M23 sun kashe fararen hula aƙalla 319 a watan Yuli, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da buɗe wuta da aka cimma, yayin da kuma ake ci gaba da gudanar da tattaunawar ta zaman lafiya. Sai kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, inda ya yi ganawa ta waya da shugabannin India da kuma Saudiya gabanin taron tsakanin Rasha da Amurka. Ganawar da ita shugabannin India da na Saudiya a wani mataki ne na samun goyon bayansu ga gwamnatin na Kiev. Sai kuma Amurka da China, inda suka tsawaita wa'adin sasanta dambarwar kasuwancin da ke tsakaninsu har zuwa ranar 10 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, baya da sa'o'i kaɗan ya rage kafin ƙarin harajin da suka lafta wa junansu ya fara aiki. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashen biyu da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya sun ce harajin da suka ninninka akan hajojin da suke siyarwa ƙasashen juna da suka sanar a farkon shekarar nan a yanzu sun dakatar da ƙarin kwanaki 90. Har ila yau dai rundunar sojin Pakistan ta ce ta ƙaddamar da samame kan iyakar ƙasarta da kuma makwabciyarta Afghanistan domin fatattakar 'yan ta'adda da a wuraren, kamar yadda ta sanar da cewa ta kashe 'yan ta'adda 50 a kan iyaka da makwabciyar ƙasar cikin kwanaki 4 a wani yanki mai cike da tashin hankali a kudu maso yammacin ƙasar da ke da wasu muhimman ayyukan kayan more rayuwa da ƙasar China. Daga ƙarshe kuma hukumar ƙwallon ƙafar Sifaniya ta amince a buga karawar Villarreal da Barcelona a gasar La Liga a filin wasa na Hard Rock da ke birnin Miami na Amurka a watan Disamba. Duk da haka kuwa akwai buƙatar samun amincewa daga hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Da kuma sauran hukumomi, musamman ma FIFA. Daga nan dai za mu kawo ƙarshen labarun namu na 12 wanda kuka ji daga baki na ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a bkmhausa.com domin sanin halin da duniya take ciki, kuma a nan ne dai za ku iya kallo mu a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sai kuma nan da wani lokaci za ku sake saurara ta ɗauke da wani sabbin labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.